إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi ne, daren 11 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1443 daidai, wanda ya daidai da 12 ga watan biyu shekara ta 2022. Wannan kuma Allah da shine kaset na 786 cikin jeren giyan karatuka da ake gabatarwa cikin wani littafi mai albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki azza mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfana da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne ga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Cirar Gaskiya Layout Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani gina don cimma manufofin da'awa da yake da fatan Allah da nufi, Allah kuma ya shige mana gaba. A kafin nan dama mako mun ce akwai tambayoyi da za mu ɗan ansa, ba dai duka ba, ko da ƙwara biyu kafin ci gaba da karatu. Wannan tambayi cewa take, bayan kabbara harama a sallah, a bayan kabbara harama a sallah, isti'aza ke fara zuwa kafin addu'ar buɗe sallah, ko kuma yaya abun yake? Ma'ana bayan kabbara harama kafin mutum ya fara karatu akwai isti'aza, akwai basmala, akwai kuma du'a istiftahi, sannan sai wannan. To ne ne za a fara a ciki? Wanda ake fara yi shine du'a'ul istiftahi din tukuna. Idan mutum ya kabbara, abu na farko sai ya yi du'a'ul istiftahi, sannan ya isti'aza, sannan ya basmala. Dama ai isti'aza da basmala suna da alaka da karatun Qur'an da zai yi ne. Ina fatan fahimta. Allah sa mu dace. Wannan kuma ya ce idan mutum ya tashi da janaba kuma a lokacin sanyi, wanda hakan ya hana shi tsarki, mecece mafita dangane da wannan matsalas? Mutum ya tashi janaba a lokacin sanyi, zahiri bai tattali bai da ruwan zafi a kusa da shi da zai wanka kenan ya sallah, yake tunanin to ya zai kenan. Ina fatan fahimta. To yadda matsalar take, wasu malaman suna ganin idan har ya ce bari ya tattali ruwa, ya je so kalanzir, ya so ice, so gas, ya kaza, ya jona a hita, lokacin sallah zai fita, ma'ana rana za ta fito. Wasu malaman sun ba da fatawar zai iya yin taimama ya yi sallah. Ina fatan fahimta. Amma Sheikh Mal Nasiruddin Albani, don suka bar ra'ayin da fahimtarsa, suna ganin shi ma ɗin ba haka ba ne. Matuƙar da yana wurin da zai iya samu ya dafa ruwa ɗin ko da ranar za ta fito, abin da ke kan shi shine ya haƙura har ya tabbatar da ya samu ruwa ya yi wanka, tunda ba yana da inda yake an rasa ba ne, yana gari zai iya samun ruwa. To abin da ke shine haƙura ya je jona ruwa, ya samu ruwa ya yi wanka, sannan ya yi sallah ɗin ko da ranar ta fito. Yau na fatan fahimta. Bisa dalilin gabatar akan haka na fuka gata ga wannan ra'ayi ɗin. Mai son ƙarin bayan duba littafin Tamamul Minna fi Ta'liqi ala Fiqi Sunna, ya tattauna magana dalla dalla ce insha Allah ta'ala. Wannan kuma sai ta bayi ga wani abu da na san ana yi na kuskure, shine saboda ƙoƙarin samun jam'i wani sai ya ƙi yin taimama, ya ƙi yin alwala, saboda yana tsoron kada kafin ya dafa ruwa ma zai rasa jam'i. Kun gane wannan? Shi ba ma yana tsoron fitar lokacin ba ne, rasa jam'i yake tsoro, sai mene? Sai ya taimama ya je bi jam'i.
To wannan ai ba wani malamin da ya ba da wannan fatawa. Ina fatan fahimci wannan abin. Rasa jam'i bai sa mutum ya ƙi abin da ke sharaɗi ne na ibada tashi. A nan dole ya bari ya yi wanka ko da shi kaɗai zai sallah. Kuma abin shi a cikin addinin musulunci, tun da wata lura ce ta hana shi, Allah ba zai hana shi rubuta ladan wannan ibada ɗin ba. Tunda ba yin kanshi ba ne. Kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Abinda Allah ya kaddara zai iya kenan. Da haka wajibi ne mutum sai ya jira sai ya gama wanka, ko da an gama sallah an gama ne shi ya tashi kadai. Ina fatan fahimta. In Allah ya sa ba wagairahum ba ne kuma kaga sai ce matan shi da ƴaƴa, ko in ce matan shi dan jira shi wanka, ko ba haka ba, sai zo su jami'i, tunda ana yin jami'i da iyali kuma zaka samu ladan jami'i in dai jami'in dai mutum ke so. Ina fatan fahimci wannan abin. Da wannan ko muke ƙaja hankali da yawa wasu a cikin sanyi ɗin nan sai ga mutum wai taimama a wannan sanyin, garjejen saurayi wai sai ce wai ai shi taimama yayi sallah. Ni ban san wani malami da ya ba da wannan fatawa ba. An ba da fatawa ka iya taimama kai sallah a wanne yanayi? Shine in ka taɓa kai zai zama maka danja. Misali sikila ne mutum, idan ya sake ya taɓa ruwan, ba wai na sanyi ba ko na zafin ne, akwai matsala. To kaga wannan lalurarsa sannan ce zai iya taimama ya sallah saboda wannan halin da ya shiga ciki. Amma kai baka da wannan matsalar, za ka iya alwalas ka tashi lafiya, ko ma da ruwan sanyi ne, balantana za ka iya zuwa ka ji girman mamanka ko ina ne ka ɗan samu wani ɗabi, in ma sai ka sirka ɗin ne, balantana ba ka dalilin yin taimama kai sallah. In kuma kai haka san ranka kai sallar ba ta yi ba. In kai haka kaka ce wai ai uzuri, sallar ba ta yi ba, san ranka kai a cikin wannan lamari ɗin. A fata an fahimci wani abin. Don haka lalle mutane sun ga tantance sauƙin da shari'a ta bayar da kuma yaushe ta bayar kuma suwa ta ba, a ringa tantance wannan matsala ɗin. Babu shakka ka iya taimaka kai sallah, amma in kai ma irin wancan marilin ne, in kai marili ne to sai kai wannan abun, amma ba marili ba ne sahih anta kawai ka bugi taimama saboda wai an ce ana iya taimama saboda kaza. To wannan jama'a ya kamata mutane su gyara shi insha Allah ta'ala. Allah shige mana gaba. Sauran tambayoyin kuma sai karatu na gobe insha Allah ta'ala. Allah sa mu dace. Malam ce babu ma kana nabiyyu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama yu'til mu'allafata qulubuhum wa ghayrahum min al-khumsi wa nahwihi. Babun zai mana bayani ma kana nabiyyu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya kasance yu'til mu'allafata qulubuhum, yake ba waɗanda ake rarrashin zukatansu, wa ghayrahum, da waɗansu waɗanda ba su mu'allafata qulubuhum ba ne, wani dalili na maslaha ta addini yasa ɗauka a ba su, min al-khumsi, daga cikin khumsin wato ganima da aka samu, wa nahawihi, da makamancin khumsi din, shine kawai kenan fai'u. In za ku tuna mun ce fai'u shine mene? Dukiyar da gwamnatin musulunci kawai ke samu ba tare da mene ba, eh, ba tare da yaƙi ba. Naka haraji menene? Fai'u ne. Ina fatan kun fahimta. Haraji da ake sa kafarai ba a sa wa musulmi haraji. Ina fatan fahimta. Haraji da ake sa kafarai in sun shigo ƙasar mu kasuwanci ko sun buɗe shaguna da sauransu. Ina fatan fahimta. Da farmaki da kafirai suka gudu ko kuma wanda ya mutu aka rasa masu cin gadon shi, duk wannan suna ga cin dukiyoyin gwamnati. Mai son ƙarin bayani duba kitabul al'amwal na Abu Ubaidin, ya tattara bayanai sosai game da sources na samun kuɗi na gwamnatin addinin musulunci. Ina fatan fahimta. To duka waɗannan irin dukiya da ake samun gwamnatin musulunci, wato shi imam yana dama ya duba ya ba wanda ake rarrashin zuciyarsu da waɗanda bisa cancanta suka ɗauka a ba su a cikin wannan dukiya ɗin. Jama'a na fatan fahimci wani abun ko? Wannan kuma bai nuna zalunci a ciki ko abin nan, dan mun ce ku ji mun faɗo wata kalma mai muhimmanci a bisa maslahar addini. An fahimci abun. Sannan su waye mu'allafatu qulubuhum? Shine waɗanda wasu malamai suka ce shine waɗanda suna zaune da musulmai sai aka ga suna da nuna ɗan interest haka da ɗan sauƙin hali, mai aka ɗan cika masu aljihu da wasu abubuwa ka sai ga sun zo sun musulunta ma gaba ɗaya. Ina fatan fahimta. Wasu haka suke. Wasu ka ce kuma allafatu qulubun su ne suwa ne?
Su ne waɗanda sun musulunta amma abin bai riga ya ƙarfi a ransu ba. Mai yiwuwa suna da girma, suna da position a inda suka baro. Mai yiwuwa rabaran fada ne ko bishop ne musulunta, ya saba akwai masu masa hidima, akwai mota hawa, akwai kaza, akwai kaza. Yanzu ya musulunta kuma sun yanke wannan abin. To aka samu kuɗi sai a ɗan mai mene, za a ɗan cika mai aljihu haka, ɗan sai mai wata 'yan mota mai haka, dan a dai ƙara lashin shi dai ya maneji da hannun tsinci kanshi, misali irin wannan abu. Kun fahimci abin ko? To duka biyun za su iya shiga shi a gaskiya, domin da abin da ake wanda suke ake ganin za su iya dawama a musuluncin su zai ma musuluncin amfani, su ake nufin mu'allafatu qulubum, za su zauna a musulunci kamar za mu za cikin hadisan insha Allah ta'ala. Wanda hadisan suka zo da shi ne su Abu Sufyan da su waye ne suka musulunta a yaƙin Fatuhu Makka. Annabi ya ringa ɗiban kuɗi, za mu zo ringa ba su. Ina fatan fahimta, sukan ga kabbara kuma kafa ta zauna daram dam a musulunci. A ƙarshe kuma suka amfani da musulunci amfani mai yawa kamar da mu ji insha Allah ta'ala. Jama'an fahimci wani abun ko? Allah sa mu dace. Turka shi, wato shi aikin fa imamanci a musulunci aiki ne mai yawa fa da ƙarfi. Ana buƙatar gaskiya mutum mai ƙarfin ƙwaƙwalwa ko mai cikakken ilimi. Gaskiya al'amarin yana buƙatar ilimi mai yawa ko mene mai ƙarfin ƙwaƙwalwa, mai hangen nesa, wanda yake faɗin yaƙiz zai iya kallon irin wannan abubuwa ɗin. Kamar da mu zo mu ji in kai ne kai ma ba za ka ga wane yanzu fa ga kuma rikici da shi kuma ɗauki kuɗi in bashi. Ina fatan fahimta. Allah samu dace. Malam cewa rawahu Abdullahi ibn Zaid anin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Abdullah dan Zaid ya roto wannan magana daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Malam sai ce yushiru ila hadithihi tawil. Anan yana nufin yana shara zuwa ga hadisin Abdullah dan Zaid nan mai tsawo fi qissati Hunain, a kissar yaƙin Hunain, wanda za mu ji gutsatsarin ta yau. Wa sayati hunaka mawsulan ma al-kalami alai insha Allah ta'ala. Bayanai za su dalla dalla mausulai a cikin wannan magana. Wal gardu min huna, manufar shi a nan shine lima afa lamma afa Allahu ala rasul yawm Hunain qasama fi nasi fil mu'allafati qulubihim. Lokacin da Allah ya ba da dukiya ranar yaƙin Hunain ga manzon Allah, annabi ya raba dukiya da yawa ya ba wato wanda ake rarrashin zukatan su zauna cikin addinin musulunci. Allah samu dace. Imam Bukhari ce qala haddathana Muhammad bin Yusufa qala haddathana al-Auza'i an az-Zuhri an Sa'id bin Musayyib wa Urwa bin Zubair anna Hakim bin Hizam radiyallahu anhu qala sa'altu Rasulallahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama fa'atani, thumma sa'altuhu fa'atani, thumma qala li ya Hakim inna hadha al-mala khadirun hulun, faman akhadahu bi sakhawati nafsin burika lahu fihi, ومن أخذه بإشراف نفس لن يبارك له فيه, وكان كالذي يأكل ولا يشبع, واليد العليا خير من اليد السفلى. قال حكيم فقلت يا رسول الله والذي بعثك بالحق لا أرزو أحدا بعدك شيئا حتى أفارق الدنيا. فكان أبو بكر يدعو حكيما ليعطيه العطاء فيأبى أن يقبل منه شيئا, ثم إن عمر دعاه ليعطيه فأبى أن يقبل منه, فقال يا معشر المسلمين إني أعرض عليه حقه الذي قسم الله له من هذا الفيء فيأبى أن يأخذه, فلم يرزع حكيم أحدا من الناس شيئا بعد النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم حتى توفي. Bukhari ce haddasana Muhammad bin Yusuf, Malam Muhammad dan Yusuf ya ba mu hadisi, qala haddathana al-Auza'i, ya ce Auza'i ya ba mu hadisi, an az-Zuhri daga Imam az-Zuhri, an Sa'id bin Musayyib daga Sa'id dan Musayyib, wa Urwa bin Zubair da Urwa dan Zubair, anna Hakim ibn Hizam radiyallahu anhu qala, lalle Hakim dan Hizam Allah ƙara masa yadda ya ce sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, na roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fa atani, sai ya ɗauki dukiya ya bani. Kamanta shi ma Hakimi na cikin mene muslimu Makka, wanda ya musunta a bayan fatuhu Makka shi ma. To bayan ya roƙi manzon Allah sai manzon Allah ɗauka ya bashi. Summa sa'altuhu fa atani, na da ƙararwa tambayi manzon Allah kuma ya ɗauka ya bani. Kuma shi ma wannan mun kanta a can baya a tarihin shi ko cewa mutum ne mai alheri, mutum ne mai kyauta da ciyarwa da ɗaukar nauyin jama'a.
Dan wannan na Khadija ne, Allah ƙara mata yadda. Yana da alkhairi ƙware da gaske. In za ku tuna hadisi na muka ba ce babu barkatul malin barka fi malil gazi kaza kaza, babu da muka wuce. Ya ga wanda ya ce ya yafewa ne Abdullah dan Zubair dukiyar shi kaza kaza, kuma inda harka zai taimake shi ma. Ina fatan fahimta. Amma ka san rai da kuɗi mala, ya ga dukiya ta zo sai ya ce manzo Allah a sa da mu a ciki, aka sa da shi. Karo biye ga wata ya ce manzo Allah a sa da mu a ciki, aka sa da shi. To na uku ne sun maƙala li rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sannan sai manzo Allah ce da ni ya hakimu, ya kai Hakim, inna hadhal mala khadirun hulun. Kaga wannan dukiya koriya ce shar, hulun ko mai zaki. Wannan dukiya da ke gani khadirun hulun, khadir ma'ana tana da annashuwa a gani. Don da ya ga gida mai kyau sai ka gidan nan ya burge shi. Haka ne ko ba haka ba? Don da ya ga abubuwa to shi ke hulun kuma tana da zaƙi, in aka ba mutum zai ji test ɗinta in yana da ita. Amma dukkan wannan in ka san abin da ake ce da shi tashbihi, ina fatan fahimta, zuwa gane akwai matsala. Domin wannan khadarawat ma asra'u fasaduha, ina fatan ma asra fasaduha, ba abin da ya kai ta mene sauran lalacewa. Yanzu ka aje lemun zaƙi khadirun, ina fatan fahimta, ka aje kankana da suwa, duk khadarawat nan kana aje su ba da suke sai abin haka duniya take. Ko da ka same ta kana ka za ganta da kyau shar abin sha'awa, amma ba za ka gata. Haka abu mai zaƙi yana da saurin ka ji shi yanzu, amma nan da nan sannan an ya baje ka neme shi ka rasa. Da haka ka gan haka ne kenan, kamar annabi ce shi kar ka matsa akan wannan al'amari na wannan sai ka matsawa duniya ɗin nan. Annabi ya ce faman akhadahu bi sakhawati nafsin, duk wanda ya anshi wannan dukiya bi sakhawati nafsin, wato sakhawa asali me zan ce kenan? Sakhawa wato sauƙin hali, wato min daɗin rai. Duk wanda an shi wannan dukiya da daɗin rai ba kwalafici ba, burika lahu fi, sai a mai albarka a ciki. Ba ya sa kwalafici ba ne yau ya sallama an jima ya bugo ya an jima ya rubuta text ya tabbata fitina sai an bashi. A yana zaune ne wani abu ya kama aka zo aka ɗa bashi, ko kuma ya tashi ne aka bashi ya samu, to sai Allah ya sa mai albarka cikin wannan dukiya din. Ina fatan fahimta. Wa man akhadahu bi ishrafi nafsin, wanda ya anshi wannan dukiya saboda kwalafici, ina fatan fahimta, ya sa naci ya sa fitina aka ce kai bari mu bashi mu huta. Ina fatan fahimta, lam yubarak lahu fi, ba za a mai albarka cikin wannan abun ba. In an ce albarka kuma ya kai dan musulmi, kar ka ɗauka wai ba za ta nanunku ba. A'a, na sha ga muku rashin albarka shine amfanuwa da abu. In aka ce wani Allah mai albarka, ma'ana yaya yawan amfanuwa da ake da shi. Kamar yanzu malam Albani za mu ce mutum ne mai albarka. Kun fahimta? Ta ya yadda ɗan rayuwa da aka ba shi shekara 55, ko ba haka ba, a ɗan wannan lokacin yanzu ya zama mai kenan, ana ta cin gajiya, ana ta cin amma ce to akwai albarka a ciki. Kamar da malam Khamis faɗa yanzu, nawa ya bari? Account ɗin shi bai kai 50,000 ba duka, da na GT da na Face duka ba aka haɗa ba su kai 50,000 ba. Amma ka duba albarkar. Kun fahimta? To a lokacin kuma akwai nan da billions kaza a account sun kai biliyan 6 10, ya fi shekara 2 kula su ba. Kun gane bambancin albarka? Yanzu kaga wannan shi nashi akwai albarka dan ana intifa'i da shi. Shi wancan suna can aje bihi bai amfana ba, ba wanda ya amfana abin kuma. Ina fata kun fahimta. So albarka ba tana nufin yawan tarin abu shine albarka ba. Amfanuwa da ake da cikin wannan abun shine ke nuna albarka a cikin wannan abun. Rashin albarka kuma ba karanci ne ke rashin albarka ba. Shine tayu ka je ka sa kwalafici sai an ba kaza, sai an ba kaza, a ɗiba a baka, ka sai gida ka ga ya zama gida biyu, ka sai kaza, ka gani. Sai kuma Allah hana ka kasa yin sadaka, ka kasa ka kai mamanka umara, ka kasa gina, ka sai ka kasa kaza, ƴaƴanka ka ba su da yagaggun kaya, duk kaga an cire albarka, amma ga tarin abun. Mutane suna ruwa da wani abun ko? Shi sa kullum ake so ka ringa ƙoƙarin Allah ya sa maka albarka cikin abubuwa. Ko me ka samu ka ce Allah ya sa albarka, kar ka zama irin masu nacin nan. Sai kana kasuwanci za ga wani abu, wani fa ba zai wani ka taɓa sosai ba, amma aka zo raba riba ka ga ya tada rikici. Ina fatan fahimci wani abu. Shi wallahi ba zai ansa ba, na fi ƙarfin nan wallahi, na fi ƙarfin wallahi, ni za a ba 100,000 kaza aka samu, a ta masifa da shi.
To wannan galibin aka ba su abin, amma wanda aka ba shi bi sakhawati nafsi ce Allah sa albarka. Ƙarshen ta sai kaga yana zuwa sai mama ta ce wani kaga ko gidan nan ba abinci za ce to ai ko mun fita mun samu 15,000 mama gashi a ce a cefane da shi. Ta ce Allah maka albarka. Gobe yana fita sai ka ce to ai amma ba shi sai da kayan nan kuma gashi ba ci wani, sai ga an ninninka mai wasu abubuwa haka. Ina fatan fahimta. Yana kamata mu ringa auna mi'yar ash-shar'i, ma'auni da shari'a take kallon abubuwa. Mu musulmi mu ringa gina akan shi. Akwai ma'auni na kafirai, shi kafiri me yake kallo? Duniya da tarinta kawai. Shi musulmi ko ma'aunin shi shine me Allah yake so, me da shi, me zai zama masa mai amfani yau in ba shi a duniya. Musulmi abin da yake kallo kenan. Ko kanta suratul Sad in za ga wannan karatu insha Allah ta'ala da suratul Hajji, da suratul Mu'minuna. Allah samu dai suratul Hajji kenan. To shikenan sai annabi yake cewa, sai annabi ya ce wa kana kalladhi ya'kulu wa la yashbau. Shi wanda ya zama ba a mai albarka ba sai zama kamar mai ci baya koshi, tarawa kawai, tarawa kai. To kaga shi ga kuɗin amma ba su da amfani a wajen shi. Dan mai amfanin ci shine ka koshi. To wanda aka yi mai albarka koya sai kaga buƙatar shi ta biya. Shi kuma wancan fa da bi ansa mene bi ishrafi nafsin sai ta fama ta tara kaga ba albarka. Kallazi akulu wala yashbau. Kun gane karatun? Sai manzon Allah ce wal yadul ulya, hannun da ke bayarwa khairun min yadul sufla, ya fi alkhairi fiye da hannun da yake marowaci. A wata fasara da malamai suka wajen kenan ko al yadul ulya, hannun da yake maɗaukaki shine ma suka ce mai bayarwa, khairun min al yadul sufla, ya fi alkhairi fiye da hannun da yake marowaci wanda baya bayarwa. Wasu malaman sun fassara haka, ina fatan fahimta. Kenan kai hakimu ka zama mai bayarwa ba ka zama mai makwalkwalewa ba. Wasu sun fassara al-yadul ulya khairu min al-yadul sufla, yadda hannu mafi maɗaukaki shine al-mu'di, al-yadul sufla kuma shine mai amsa. Ala ayyata halin manzon Allah na kwadatar shi akan me kenan? Ya zama al'uli hadin, ya zama shi ke bayarwa, kada ya zama mai hanawa a cikin arzikin da ya bashi, ya zama kuma ba miƙa hannu zai ba, ya zama shi zai ringa bayarwa. Jama'a kun banci abin ko? Shine al-yadul ulya khairu min al-sufla. Qala hakimun, sai hakimu dan ya zama yake cewa fa qultu ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nace ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallazi ba'athaka bil haqq, na rantse da Allah wanda ya aiko ka da gaskiya, la arza'u ahadan ba'daka shay'an, bazan tauye wani mutum ba da wani abu bayan ka har abada. Arrazu shine annaqasu, ay la anqusu min mali ahadin ba'dak, bayan ka bazan taba an san wani abu zan rage mai abin da ke hannunsa ba, hatta ufariqa duniya, har sai na bar duniya. Jama'a kun ji salaf kenan malam. Wato in aka gaya masa hadisi kawai shikenan sun zauna aka aiki da shi gadan-gadan kenan malam. Ina fatan fahimta. Kaga mu sai a ce sai ka kawo wani hadisin, sai kai li'irabi, sai kai wane ne, sai a ce a duk hujjar ma hadisi bi kawai kawo fa. Ina fatan fahimta. To a hadisi ɗaya shi duniya gaba ɗaya malam. Eh, amma wai hadisi bi kawai kawo, da dai ya kawo wani bayanai sosai ne. Hadisi ɗaya shi bayani ai. Kuma ci abun ko? Ji abin da ya faɗa kawai, annabi ya bayar magana simple statement, ba zagin shi annabi ba, ba bakan magana ba ce zai shiga wuta ba, a annabi ga mashi ka sani ya kai hakimu ga yadda rayuwa take. Wanda an sa bi sakhawati nafsin Allah zai mai albarka, wanda ya sa bi shirafi nafsin Allah ba zai mai albarka ba. Ka zama mai bayarwa ya ka ce kana ansa. Kawai abin da aka faɗa kenan sai ya gane karatun, sai ce to daga nan ban sake tambaye kowa ba ma, ba ma wannan ba, za mu ji hannun halasa ma bai amsa ba. Allah sa mu dace. Yake cewa fa kana Abubakar ya da'u hakiman liyu'tiyahu, sai zama Hakimu dan Hizam ya kasance na kiran sayyidina Abubakar saboda ya bashi al'ata, kyauta, wato kaman fansho na gwamnati in ya fito. Domin zamanin sayyidina Abubakar Allah ƙara masa yadda an fara samun dukiya, an fara samun futuhat. A zamanin Abubakar an karya waɗannan mutanen bi'una wanda suka ce su ma annabawa ne. Kun gane? To tunda an karya su suna da ƙarfi, dukiyarsu ta zama kenan, ta zama ganima. Ina fatan fahimta. Sannan waɗanda suka ridda su ma an ƙwace su, an mai da su, an samu dukiya a wajensu. Sannan a lokacin an fara cin Farisa da yaƙi, an fara cin Roma da yaƙi, so gwamnati ta fara samun zamanin sai na Abubakar. Sai zaman an samu kuɗin kasabtawa ake. Na gaya muku a baya cewa shi Abubakar a falsafar shi shine cewa shi bai da a fifita kowa akai ba. A bari kawai kuɗi ko sai a raba kowa a ce naira 10,000 goma, to kuɗin goro gaba ɗaya.
Umar ya ce Abubakar, wannan katin naka ka gyara. Ce kaman ya ce ya za ka haɗa wanda ya hajara hijirataini wa salla qiblataini wa kaza wa kaza, ka haɗa su da wanda jije musulunta, wani ma tsoron ta ka san da halin Umar. Abubakar ce wannan kuma imani ne yana wajen Allah, in an je lahira zai bambance, amma wannan dukiya tare aka wahala duk za a raba ta a cikin wannan abu. Umar ya ce ni ban yarda da wannan karatun ba. Ina fata ban bance wannan abu. Ya ce to kai banda Abubakar, shi Umar na ce maka dama mulkin nan kai ka bi dacewa da shi ka amsa. Sai ce a'a, Allah ya rufa min asiri, in zauna a duniya da kana da rai ina gaban ka ba zan iya ba. Ina fata an fahimci wannan abu. Haka suka ci gaba da tafiya suna taimakon juna haka har Allah ya abun da shi. Haka dai shi Umar ya haƙura, shi kuma Abubakar ya ci gaba da nashi tsarin. Sai da Umar ya zama khalifa ne ce to yanzu abin a hannuna. Ina ashabu shajara ga naku, ina wanda ya je Uhud ya je Badar ya je Hunain, kai kuma ga naka. Kowa aka yi musu file aka tsara kowa gwargwadon irin gudunmuwa da ka bayar. Ina fatan fahimta. To shi Abubakar a lokacin sai ya kira Hiza Hakimu cewa Hakimu ne ga naka ƙasar na gwamnati ya shigo. Fa ya aba an yaqbala minhu shay'in, sai ya ki amsa wani abu a cikin nashi rabon. Summa inna Umar da ahu li'udiyahu. Ana nan Umar ya zama khalifa sai ya kira Hakimu dan ya bashi kyauta kuɗin gwamnati. Ba fa yana fadda haƙƙi a ciki, yanda aka ba kowa haka ake bashi ba. Fa ya aba an yaqbala minhu, sai ya ki amsa shi ma. Fa qala Umar sai kafa shi da ya ce ya ma'asharal muslimina, ya ku taron musulmai, inni a'ridu alai haqqahu alladhi qasama Allahu lahu, ina bijiro mai da haƙƙin shi da Allah ya raba ya bashi, min hadhal fai, daga cikin wannan dukiya ta gwamnati. Fa ya aba an ya khudhu, sai ya ki amsa. Yace to ku zama shaida, in an je lahira kar a ce ban bashi nashi haƙƙin ba. La haula wala quwwata illa billah. Eh, wani me kai kyan musulunci jama'a? Yanzu gudun gwamnati ne, ba wai khalifa yana so ya wawasa wasu ba ne ba ƴaƴan shi da gidan shi. Ina fatan fahimta, wai kai ne ake bi ka zo ka ansa. Kuma har khalifa yana kafa shaida dan Allah wani da wani ku zama shi, in an je lahira fa kai a ci da wani uzuri, ni fa na ba shi haƙƙin shi, ya ƙi amsa. Amma yau a Najeriya za ka gama ɗan sanda ka zama soja ka je a harbe ka. Ba kwanan nan aka ce wani soja a Caranci ba, wani ɗan sanda wanda an ce mutum ne mai ƙoƙari bai da tsoro, da aka ce kaza shiga abin nan, to ba ya sa ba haƙƙin shi na fito na gwamnati sai shekara 5 bai fito ba. In ba ya sa matan da an suke gidan gwamnati sai an kore su, ko kuma wani babba ya zo fara nema mai mata da 'ya'ya. Wannan irin shine sharrin demokuraɗiyya. Amma kun ga beauty na musulunci shi kuma. Ina ba ta fahimci wannan abun. Kullum muna ga muku don ku gane ban a tantance tsakanin tsakuwa da tsaba. Ana kaɗawa demokuraɗiyya, ana kaɗawa waɗannan sheɗanun gwamnatoci da tsare-tsare ƙaraura, ana nuna mutane shine mai kyau. Kuma da yawa cikin musulmi suna yaudara da haka. Har aka isa mana wanda yake gani shi ma wannan tsarin na sabo da aka kawo na arna shi yafi kyau, shi yafi dacewa da duniya. Har a masu Islamic studies malamai cikin su masu doktoci da su wane ne da shak shak, su ma akwai masu wannan tunanin. Shak wane, shak wane, dokta wane, duka suna irin wannan tunanin. A wani sai ce maka ai irin tsarin ma da aka yi musu kana ganin za a iya wannan yanzu a duniya ma kuwa? Ni a kunne akwai wanda ya ta faɗin wannan maganar. Ina fatan fahimta. Shi wancan tsarin ban da sharri ba abin da ke cikinsa, amma wannan tsarin na musulunci gaba ɗayan shi alkhairi ne jama'a. Shi ne zama da duniya lafiya. Jewa shekan jewa nake ga min cewa ya ga Vladimir Putin wannan na ƙasar Rasha yana cewa shi fa matsalar shi a duniya yanzu shine yan salafiyyan nan da yan Ahlus sunna ɗin nan. Aka ce me yasa? Ce saboda ai su wai suna so a maida addinin musulunci in the origin, wato da asalin form ɗin shi na farko ɗin nan, wato tsarin musulunci na farko yadda yake nan, wato suna so sai an maida musulunci haka. To su kuma gaskiya akwai matsala haka, su ne matsala yanzu a duniya. Alhalin ba su da makami, ba su da nukiliya, ba su da komai, babban yake, amma kuma shi abin da shi kenan. Ina fata kun san dalili. Saboda an akwai tsarin musulunci ba magana kwamunisanci da yake abin nan executing a ƙasar shi ko ba magana kwamunisanci, ba magana capitalism, ba magana ko mene demokuraɗiyya, duk waɗannan gwamnatin duk za su kauce ne, kuma ba magana zalunci. Allah dai ya samu dace. To kun ga sai na Umar har da kafa shaida fa radiyallahu anhu Umar Faruq, Allahu akbar. Sai aka ce falam yarza hakimun adam minan nasi, Hakim bai taɓa tauye wani mutum cikin mutane ba shi anna wani abu nasa Ba'adan nabi sallallahu alaihi wasallam, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta tufiya, har Allah ya shirin Hakim yana wannan hali din. Jama'a na fatan fahimta. To wannan shine ƙarshen wannan hadisi. Mahallin shahid a cikin sa shine cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗiba ya ba Hakim, ya ɗiba ba Hakim. Zahiri wannan daga cikin dukiyar da aka samu tauhidi ne kenan, ko kuma a ce general fai'u na dukiyar gwamnati annabi ɗiba, tunda annabi ba cikin kuɗin shi na sun shi ɗiba ba, annabi gwamnati ya ɗauka ya bashi. To me yasa ya bashi? Shi ma yana cin mu'allafatu qulubum, kamar na gaya muku a bayan fatawa maka yin musulunta. Da haka ya halarsa kenan fatawa mu'allafatu qulubum a nan shine wanda sun musulunta amma ba su gama kafa su ba ta gama tsayawa ba kenan. Da haka ya halarsa a ɗauki kuɗin gwamnati ta musulunci a ba su. Allah sa mu dace. Bukhari ce qala haddathana Abu Nu'mana haddathana Abu Nu'mani qala haddathana Hammad bin Zaid an Ayyuba an Nafi' anna Umar bin Khattab radiyallahu anhu qala ya Rasulullah innahu kana ala i'tikafu yawmin fil jahiliya fa amarahu an yafi bihi. Qala wa asaba Umar jariyatayn min sabi Hunain wa wada'ahuma fi ba'd buyuti Makkah. Qala famanna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ala sabi Hunain فجعلوا يسعون في سكك في سكك. فقال عمر يا عبد الله انظر ما هذا. فقال من رسول الله صلى الله عليه وسلم على السبي؟ قال اذهب وأرسل جاريتين. قال نافع ولم يعتمر رسول الله صلى الله عليه وسلم من الجعرانة ولو ائتمر لم يخف على عبد الله. وزاد جرير بن حازم عن أيوب عن نافع عن ابن عمر وقال من الخمس. ورواه معمر عن أيوب عن نافع عن ابن عمر في النذر ولم يكن يوم. بخاري حدثنا أبو النعمان، أبو النعمان يا بام حديثي قال حدثنا حماد بن زيد، يتي حماد بن زيد يا بام حديث عن أيوب دغ أيوب عن نافع دغ نافع أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال سيدنا عمر بن الخطاب الله قرا mashi da ya ce ya Rasulullah, ya manzan Allah, innahu kana ala i'tikafu yawmin fil jahiliya, ya kasance akwai na akaina akwai itikafin kwana guda a tun a jahiliya ne wannan alƙawari din. Kun gane? Kaga ya daɗe bai ma cika shi ba kenan, tunda har sai da aka dawo fatuhu Makka kenan. Yace to na zo na ina da alƙawarin itikafi na kwana nawa? Kwana ɗaya a jahiliya. Me yake nufi jahiliya? Kafin zuwan musulunci kenan, kafin bayyana musulunci. Kaga wannan na sha ga muku shine cewa me kenan kafare da ake cewa kafare da aka samu Qurayshawa ba wai kafare ne irin da kake ganin wani ba magujan nan Afirka dan Togo ko kuma dan can Gini Conakry wanda bai ma san Allah ba gaba ɗaya. Suna da mene? Atharatun min ilmin min dini abihim Ibrahim. Da haka suna yin addinai amma sun hada sun zama da shi shirka ne. Suna wa Allah bauta kamar itikafin ba wani ake wa Allah suke wa, tun a jahiliya suna itikafi. Kun gane? Suna itikafi tun a jahiliya. Gashi kuna jin nassin hadisi ko ba haka ba? To ba ma itikafi ba, suna aikin haji tun a jahiliya. Wannan sanannen abu ne ina ganin ga mu ƴan uwa musulmi gaba ɗaya. Mutum zai biya yanda kake biyan kuɗi yanzu ka je aikin haji, haka suke biyan kuɗi su haura kuma da menene su yi kafila, ma'ana karabka tawaga su tafi aikin haji duk shekara. A kuma watannin da muke aikin haji su ma a watannin suke yi, a kwanakin da muke a kwanakin da suke tsakanin Safa, a tsakanin Makka, Ka'aba da Safa da Marwa da Mina da Muzdalifa da Arfa, nan ake aikin haji ko? To su ma a nan suke aikin haji a kuma the same kwanaki. Ko kun gane? Innama kawai akwai wasu hum abin nan wasu da suke cewa su ba su fita, yan gari ba su fita daga harami ba su je Arfa ba, saboda Arfa wajen harami take. Ina fatan fahimta. Su ne kawai ba su suke tsaya, amma dai wanda yake bako zai je can wajen. Mun kanta kitabul haji. Kun gane? Sannan kuma Allah ba mu labari suna mene? Suna yin sallah. Tunda ya ce wa ma kana salatu indal baiti illa mene? Muka'an wa tasdiya yusallun. Wa ba'dhum hatta ba'dhum yaktasilu min janaba. Cikin sa akwai masu wankan janaba, akwai masu wankan haila. Sannan yunfiquna fi sabilillah wa yasiluna rahim, suna sadar zumunci. Don ayyukan da kake suna da shi. Amma me mai da su kafarai? Nan gizo ke saka. In an ce duk suna wannan ibadun, ya aka yi su ga Zakariya, aka yi annabi ya ƙe su, shine ba su ce la ilaha illallah ba. Shine sun ce ga Allah, sun yi da akwai Allah, amma kuma akwai wasu allolin tare da shi.
Shi abin da jamas kenan shine za su bauta wa Allah a wasu lokuta, musamman lokacin tsanani. Fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu dina. Idan suka ji tsanani da wahala sai su bauta Allah shi kadai, su keɓance addini shi kadai, ba su bauta mai ba. A ranar ba za a kira Lata da Uzza da Hubalu ba. Wa za a kira a ranar? Allah. Ya Allah, la in anjaytana min hadha lanakunanna minas salihin. Ko lalle in ka fitar da mu za mu tsira. Allah, Allah ka bar asiri. Falamma najahum ila albarri, da sun ji kafasta ta taka tsandauri, idahum yushrikuna, sai su manta da wancan alƙawarin da suka yi. Ina fatan fahimta kenan. Ka ga roƙon wani wanda ba Allah ba, menene wannan kenan? Shine shirka. Daga cin abin da yasa annabi ya yaƙe su da sa mai wasa'id cewa si Allah sai an haɗa da tsani kafin a je wajen shi, inda suke cewa ma na abuduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa. In an tambaye su me yasa kuke bauta wannan gwa, sai a'a, ai mun san su gumakan ba su ne alloli ba, amma suna da fada a wajen Allah ne, sai mu bauta musu kuma sai su ciccida musu kai mu can. Kun fahimta? Wannan yarkin mutane su fahimta. To wannan abin sai Allah fasa ne, wannan shine shirka, kuma wannan abin da suke shine bauta ga wayannan mutanen. Ina fatan fahimta. Sai kuma ɗaukan su cewa su ne shufaha, ha'ula'i shufa'auna indallah. Kun fahimta? Kaga a nan sun bambance mene? Sun bambance shufa'a, sun bambance Allah kuma a ciki. Amma wannan ɗaukan suka yi sai Allah fasa mai a matsayin mene? Shirka. To sai ka iya tantance wannan, zaka iya gane haƙiƙan tauhidi ma tukuna. Kenan menin tauhidi? Shine kar ka ɗauki wani shafi a nan ka ce shine shafi ka zuwa ga Allah. Kar ka ɗauki wani wasiɗa a ce wani wasa'id zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Kar ka roƙi wani wanda ba Allah ba. Kar ka istigasa da wani wanda ba Allah ba. Kar ka dogara ga wani wanda ba Allah ba. Duk wanda ya wannan abin ya zama mushriki. Yadda suka zama mushrikai, kai ma ka zama mushriki. Kaka ce ai kana ka haddace Qur'ani, kayi kaza, kayi kaza. In dan wannan ne su ma duk za su iya wannan, inda dan majaradin hadda ne. Amma abin da Qur'ani ya kunsa shine ta tabarza a wajen. Ina fatan fahimta. Ga mutum musulmi yana sallah, su ma suna sallah. Ina fatan fahimci wannan abu. So wayannan matsala da yana da buƙatar musulmi su gane wannan abu. Wasu ba sa so ai wazi a ce kaza shirka ne, kaza kafirci ne. Abin mutane kawai an je lahira Allah shi ya san da zai bambance mutane. A'a, to me amfanin manzanni, me amfanin Qur'ani, me amfanin hadisai da aka zo, me amfanin karatun da aka yi? Shine ai wa'azi. Fa zakkir innama anta muzakkir, kai wa'azi. Allah ya ce ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir. Dole a tashi a ce kaza shirka ne, kaza kafirci ne, wanda ya kaza ya zama mushriki, wanda ya kaza ya zama kafiri, wanda ya kaza kuma ya zama mubtadi'i. Dole a yi mutane bayani saboda su tsirar lahira. Su malamai in ba su yi haka ba sun shiga uku, ba za su fita a wajen Allah Maɗaukakin sarki ba. Haka Allah ya ga manzon Allah sallallahu alaihi shi ma da zai riƙe ya ayyuhal rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika. Yace mene? Walam taf'al fama ballagta risalatahu. Ka isar, in baka yi ba baka isar da saƙon da Allah ya saka ba. Wallahu yasmuka minan nas. Sun so ka canza, Allah ce da ka canza kai ma da ka ganda muka da kai. Walan taqawwal ana ba'd aqawil la akhadna minhu bilamin thumma laqata'na minhu watin fama minkum min ahadin anhu hajizina. So dole ne malamai su yi wa'annan wa'azi, su karantar da kaza shirka abin nan. Duk malamin da kuje na karatu yana cewa ba a so a ringa magana, kaga magana ce wannan tana raba kai, wannan abubuwa a dai wa'azi kan makarim akalaki, sada zumunci, ka san wannan malamin shi ma batacce ne. Batacce ne kuma batar da kai zai je baka bala'i ne, domin zai lalatar da kai ne, narkar da kai, ka koma gaba ɗaya baka kishin addinin ka, baka kishin aqidarka, kuma ba za ka tsaya da abin da ke kan ka na al'amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar ba. Allah dai ya samu dace. Jama'a kun fahimci hadisin ko? Wa qala fa amarahu an yafi bi, sai annabi umarci sai na Umar cewa ya je ya cika wannan bakance da yawa Allah. Kun gani ko? Shi ne abin da annabi ke faɗa, duk wani abu da yake na shari'a mai kyau da ya tabbaci a tabbata shari'a, to wani abu da ka cakuɗa na ɓanna bai rusa wannan abin, sai a tabbatar da shi ne shari'a din. A jahiliya yana ba jahilin shi, yana mushrikin shi, yana alƙawarin, amma tun da itikafin bautar Allah ne ya tabbata, To shirka ita aikinta daban, a cire ta, amma shi wannan aiki na bauta Allah kuma aje a yi shi. Ina fata kun fahimta. Kuma na ga cin maza ga mutane kamata tantance. Wani in ya ga an yi kaza, an yi kaza, an haɗa buwa, in ya ji an ce kaza sai ce to ana ruɗa kan mutane. Ina fatan fahimta. Musamman Malam Albani sai a ce wani lokacin Ramadan ne sai ka je ya bi mutum nan wajen ya ce mutumin kaza kaza kaza, ko kuma sai ce kaza ne ba daidai ba ne, sai a ce to kaga ba ka da wara. Mutum ɗaya zai zama yana da sifa kaza, yi kaza abin kirki a ce kirki ne, yayi kaza kuskure kuma a ce kuskure ne. Wancan kirkin dai bai isa ya ce abin da yake duka sun zama kirki ba, kuskuren da kuma bai isa ya ce duka abin da yake kuskure ba ne gaba ɗaya. Wannan ba tsarin musulunci ba ne. Ina fata kuna fahimta wannan abin. Yake cewa qala wa asaba Umar jaritayn min sabi Hunain. Sayyidina Umar arabo ya samu ƴan mata guda biyu daga cikin bursunan yaƙi na Hunaini. Fa wada'ahuma fi baitin fi ba'd buyuti Makka, ya kai sai aje a ɗaya daga cikin gidajen garin Makka. Famanna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ala sabi Hunaini. Ƙarshe sai manzon Allah zama yayi baiwa, wato bai mannu shine ya freeing din su, ya ƙyale su, an cire musu wannan bautar da suka shiga ciki da farko. Fa faja'alu yas'auna fi sikak, sai wayannan bayi wannan mutanen Hunain suka ringa yawa a cikin unguwanni, shine as-sikak, cikin unguwanni suna yawatawa, yana jin ana dan fira haka, dan gunji na gari haka. Faqala Umar, sai Umar ya ce ya Abdullah, ya kai Abdullahi dan shi kenan, unzur ma hada, je ka duba me ke gudana. Faqala sai ce manna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya yafe bursunonin yaƙin nan. Qala sai ce idza fa arsil jariyataini, wannan ƴan mata guda biyu da aka samu je ka sake su ma suna ga cikin wanda manzon Allah ya baiwa kenan. Qala Nafi, Nafi ke cewa walam ya'tamir Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama min al-Ji'rana, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi bai yi umara daga Ji'rana ba. Kun fahimta? Ji'rana sunan wuri ne kafin ka ƙaro su Arafa shi ma. To da aka zo daidai wajen inda manzon Allah ya masu wannan baiwa, aka yafe wa wannan bursunoni, aka daidaita tsakanin Hunainawa da Saqifa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya shirya ya kintsa ya ɗauko harama daga wajen harami ya taho ina, ya toye umara. To amma ita fitar da manzon Allah ya daga dan Ji'ran, ina ga maka sunan waje ne, da ya fito ya je wannan umaras, wasu da yawa cikin sahabbai ba su ma san an yi wannan abun ba. Da haka waɗanda ba san an yi wannan umara manzon Allah ya ɗauko wannan harama ba, sai suna kore cewa manzon Allah bai wata umara ta Ji'rana ba. Daga cikin su akwai Abdullahi dan Umar. Amma mun karanta a Kitabul Hajj in ba ku manta ba, a Kitabul Umara cewa hadisai da yawa sun zo cewa wannan tabbatacciyar magana cewa manzon Allah ya wannan umara ta Ji'rana. Sauran sahabbai suka gani sun tabbatar. Kuma ƙa'ida na cewa man alima hujjatun ala man lam ya'lam, wanda ya sani hujja ne akan wanda bai sani ba. Ina fatan fahimci wannan abin. Wa zada Ibnu Jarir bin Hazim, Jarir dan Hazim ya ƙara an Ayyuba daga Ayyuba, an Nafi daga Nafi, an Ibn Umar daga Ibn Umar kala yake cewa min al khumusi, ya samuwa ne daga cikin khumusi annabi ɗiba ya bashi. Ina fatan fahimci wannan abin. Wa rawahu Ma'mar an Ayyuba, Ma'mar ya rawaito hadisi daga Ayyuba, an Nafi daga Nafi, an Ibn Umar daga Ibn Umar fin nazari, game da bakancan da Umar ya cewa zai itikafi. Walam yaqul yawman, a nan bai ce da rana ba, ya dai ce nazartu an a'takifa fil jahiliya. To a ruwayar zai Hammad bin Zaid da ta gabata kenan, shi sai ya ƙara da ce mene yau, shi kuma wannan Ma'amar bai ƙara da mene ba yau. To wannan ya zama ikhtilafi ne ba mai cutarwa ba ne, ziyaratu rawi maqbula. Ina fatan fahimta, Allah sa mu dace. Malam cewa haddathana qala haddathana Musa bin Isma'ila qala haddathana Jarir bin Hazim qala haddathana al-Husayn qala haddathani Amr bin Taglib ibn Tagliba radiyallahu anhu qala a'ta Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qauman wa mana akharina faka'annahum atibu alaihi faqala inni u'ti qauman akhafu dhala'ahum wa jaz'ahum وأكل أقواما إلى ما جعل الله في قلوبهم من الخير والغنى منهم عمرو بن تغلبة. فقال عمرو بن تغلبة ما أحب أن لي بكلمة رسول الله صلى الله عليه وسلم حمر النعم. زاد أبو عاصم عن جرير قال سمعت الحسن يقول حدثنا عمرو بن تغلبة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتي بمال أو سبسب فقسمه ددش دش بهذا. Malaci haddasana Musa bin Isma'ila, Musa dan Isma'il ya ba mu hadisi, qala haddasana Jarir bin Hazim, Jarir dan Hazim ya ba mu hadisi, Qala haddathana al-Hasan, ya ce Hasan ya ba mu hadisi, qala haddathani Amr bin Tagliba, Amr dan Tagliba ba mu hadisi radiyallahu anhu, Allah ƙara masa da kale ce ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qauman wa mana akharina. Manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya ba wasu ya hana waɗansu. Ina fatan fahimta. Zahiri kamar za mu zo mu je a yaƙin Hunaini kenan dai. Fa ka'annahum atibu alaihi, sai zama sauran da ba a ba ba sai ba su ji daɗi game da abin da manzon Allah sallallahu alaihi na ba wasu. Domin kalmar atiba tana da bambanci da zammu ko kuma kurhu, wato les abu ne na abin da aka ji kamar bai maka daɗi ba, amma shine mafi ƙasa a cikin abin nan ɗin. Kun fahimta? Sai ga ji daɗi ba, saboda za su faɗi dalili shine mun zo mun gama yaƙin su kuma zo ana ba su dukiya, amma ba su baƙan magana ba. Faƙala sai manzo Allah ya ce inni udiya qauman akhafu dhala'ahum wa jaza'ahum. Ni inji manzo Allah ina ba wasu jama'a waɗanda ina tsoron karkata, shine zala, shine almailu, ina tsoron karkace wasu wa jaza'ahum da kuma rakin su. Wasu suna da raki, in ba ɗiba an ba su ba za a zauna lafiya ba. Ina fatan fahimta. Wasu ba a ba su ba fa ba za a tafi, za su ɗan karkace sinan sinan. Wa akilu aqwaman ila ma ja'ala fi qulubihim min alkhairi. Wasu kuma sai in danganta su zuwa ga abin da Allah ya sanya a zukatansu na alkhairi. Na san waɗannan mutanen kirki ne, da an ba su dukiya da ba su dukiya ba, wannan ba zai cutar da su da komai ba, suna nan daram dam wal jibali jibalu. Ina fatan fahimta. Wasu kuma fa in aka yi kaso ba su samu ba, la haula wala quwwata illa billah, kun shiga uku. Sun ta koke kenan, sun ta wannan, sun koke koke kenan. Sai ce to waɗanda suke haka, in kula haka Abubakar Gumi riƙe majalisin shi. Mallam Lawal Abubakar ya taɓa kuka, to kai mallam aka zaka da dukiya sai ka ɗiba ka ba, ya ce a kai mallam, ya ce eh, shi mai kawo ka wajen kai, ce karatu, ce to kai karatu ka to yi karatu. Waɗanga da ka gani abin da kawo su kenan, ba su ta ɗiba. Ina fatan fahimta. Eh, wani shi wannan abin yake kawo shi. Kuma san da kake fafutuka duk masu gaskiya na zo wajenka, amma da ka fara nuna duk kowa zai zo. To kuma kakka kori kowa. In sun kakka kora, sai dai kowa ka san mene yadda za ka yi mu'amala da shi kawai. Eh, duk yanzu suna cin naka ɗin. Ina fatan fahimta ko? Kaka ce ba zan da wannan, ba zan da wannan ba, to ba za ka yi da kowa ba. Masu naka nagar ma sai ka kore su ka ɓata da su ma watar. Amma haka za ka riƙe mutane, ka riƙe ne ɗin kowa ka san shi, kana studying kowa, ka san halin shi kowa kuwa, to shi kenan. Wanda eh in ya ga an bashi kullum mota zai ce ai wallahi sai kai malam, ai shi ke ya malam ya tsaya. Sai ka bashi kullum mota ya ta hawa. Sai ka bashi wani aiki shine mai kula da gulab gulab, sai ga yana ta aiki ba dare ba rana. Da ya ga gulab na makyarkyata ma kafin ya ɗauke sai ya je canza wani. Ba an ci gaje shi ba? Inda ka kwashi ka san saboda abin da zo shikenan sai ka nemo wani, sai ka abin ba zai tafi maka ba. Allah sa an fahimci wannan abin. Allah sa mu dace. Qala an fa qala Amru bin Taglib, a haka ne ko? Wal gina da wadata ko? Minhum, sai annabi ce a cikin su wa'annan waɗanda nake barin su da imanin su din ko akwai Amr bin Tagliba, akwai Amr dan Tagliba. Fa qala Amr bin Tagliba, sai Amr dan Tagliba yake cewa ma uhibbu anna li bi kalimati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na'am. Wannan abin da Allah ya annabi ya faɗa, kalmar da annabi ya faɗa a kaina, to da za a musanye da dukiya a bani manya-manyan farado-farado, jifa-jifai, trailer manya-manya, kaf a cika garin da su, a musanya da kalmar, to na fi son wannan kalmar fiye da wannan dukiyar da aka za a bayar. To kai ko ai yafi annabi ya faɗi cewa minhum Amr bin Tagliba akiluhum ila ma ja'ala Allah fi qulubi min alkhairi. Ai mutun ya ga morewa mala. Sai malam yake cewa zada Abu Asim an Jaririn, wato Abu Asim ya ƙara a cikin ruwa shi daga Jariru, ƙara yake cewa sami'tul Hasan yaqulu, na ji Hasan yana cewa haddathana Amr bin Tagliba, Amr dan Tagliba ya ba mu hadisi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama utiya bi mali, an zo mai dukiya au bi sabin ko kuma bursunan yaƙi, fa qasamahu, sai ya raba dukiyar bi hadha, da wannan lafazin da muka ji. Jama'an fahimci wannan abun ko? Shi ma dai yana nuna cewa manzon Allah yana ɗeba lallashi waɗansu da wata dukiya saboda su zauna insha Allah ta'ala. Wa haddathana Abul Walidi qala haddathana Shu'ba an Qatada an Anas radiyallahu anhu qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama inni u'ti quraishan Ata'allafuhum li'annahum hadithu ahadin bi jahiliya. Malaci haddathana Abul Walid, Abul Walid ya ba mu hadisi, qala haddathana Shu'ba, Shu'ba ba mu hadisi, an Qatada, Qatada an Anas radiyallahu anhu qala, daga Anas Allah kara masa yadda ya ce, qala an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya ce, inni uti quraishan, ina ba quraishawa dukiya, ata'allafuhum, ina lallashin zukatansu ne, ba wai dan su na fi so din ba, li'annahum hadithu ahadin bi jahiliya, saboda ba su daɗe da barin jahiliya ba, shine hadithu ahadin bi jahiliya, ma'ana ba su daɗe da barin jahiliya ba, shine ke so musulunci ya zauna a zukatansu. An fahimta? To kuma wannan abin da ya faɗa ɗin ko kun ga haka akai. Akwai wanda suke sun zo suna rawaji suna abin nan, sun zo yaƙin Hunain ne saboda hamiya kawai, amma da aka yi musu wannan alkhairin sai ya zama sun zauna. Allah dai samu dace. Malam ce haddathana Abul Walidi qala akhbarna Shu'aib qala haddathana Az-Zuhri qala akhbarani Anas bin Malik anna nasan min al-ansari qalu li rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama حين أفاء الله على رسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم من أموال هوازن ما أفاء فطفق يعطي رجالا من قريش المئة من الإبل فقالوا يغفر الله لرسول الله صلى الله عليه وسلم يعطي قريشا ويدعنا وسيوفنا تقطر من دمائهم. قال أنس فحدث رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم فقال ما كان حديث بلغني عنكم. قال له فقهاؤهم أما ذو آرائنا يا رسول الله فلم يقولوا شيئا, وأما أناس منا حديثة أسنانهم فقالوا يغفر الله لرسول الله صلى الله عليه وسلم يعطي قريشا ويترك الأنصار وسيوفنا تقطر من دمائهم. فقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم إني لأعطي رجالا حديث أحدهم بكفر أما ترضون أن يذهب الناس بالأموال وترجعون إلى رحالكم برسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم فوالله ما تنقلبون به خير مما ينقلبون به. قالوا بلى يا رسول الله قد رضينا. فقال لهم إنكم سترون بعدي أثرة شديدة فاصبروا حتى تلقوا الله ورسوله صلى الله عليه وسلم على الحوض. قال أنس فلم نصبر. مالتي حدثنا أبو اليمان، أبو اليمان يا بام حديثي قال أخبرنا شعيب، شعيب يا بام حديثي أنا قال حدثنا الزهري، يشي إمام الزهري يا بام حديثي قال أخبرني أنس بن مالك، أنس بن مالك يا بام حديثي أن ناسا من الأنصار wasu jama'a cikin Ansarawa qalu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sun faɗa wa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, hina afa Allahu ala rasulihi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da Allah ya ba manzansa sallallahu alaihi wasallama min amwali Hawazin ma afa, wato abin da ya ga dama ya ba manzansa daga cikin dukiyar Hawazinawa. Kun fahimta? Nan ya ce ma afa'a ne, tunda akan ce da ganima da sauran dukiyar da ana ke da shi fai'u. Ina fa, amma yaƙin dukiyar Hawazin ai an same ta ta hanyar mene? Ta hanyar bugawa, ganima ce. Fatafika yu'ti rijalan min Quraish al-mi'ata min al-ibli, manzon Allah sai ringa ba wasu mazaje cikin Qurayshawa raƙuma 100. Sai a ce ina Suhail bin Amr, gani, sai a ce to ɗebi raƙuma 100, sai ya kabbara malam yi salati. Ina fatan fahimta. Ina Abu Sufyana, to kai ma ga guda 100. Ya ringa ɗiba haka yana ba su. Za mu zo har ashraf manyan mutane aka ringa zaƙulowa, yana ɗiba yana ba su guda 100 100. Faƙalu, sai su ansara suka ce yaghfirullahu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya fi wa manzon Allah tsira man Allah tabbata a gare shi, yawdi quraishan waye da una, yana ba Quraisha dukiya mu kuma ya ƙyale mu, wasiyufuna taqturu min dima'ihim, ga takuban mu kuma suna daddagar da jinin su. A lokacin to an yaki da Quraishawa ne? Me suke nufi da wannan magana kenan? Tun da a lokacin ba takuba da ke dagar da, in ma da jinin wasu a ce ke zuba, nawa ake zubarwa kenan? Hawazin ya kamata zama. Amma me suke nufi? A yan kullum yaƙin Hawazin din an fito zuwa su aka fito yaƙa Qurayshawa, tunda an zo fatuhu Makka ne, da aka zo aka samu fatuhu Makka aka zo, in za ku tana tarihin da yake bayan an wancan sulhu na Hudaybiya ko Banu Bakar da wani suka shiga ɓangaren manzon Allah, Banu suka je ɓangaren Quraysha, aka je amma Alwathir aka samu suka Quraysha suka saba a wajen. Shine annabi ya ce to tunda sun saba sun kare ka'ida sun je sun yaƙi ƙabilar da ke cikin alfarmanmu, annabi ce to su shirya za mu zo yaƙi. A lokacin manzo Allah kuma yayi ƙarfi, Allahu akbar, sojoji iya ganin ka bala adadin aka taho, Qurayshawa suka zo suka kai bugawa ba za ta yi wa fa. Ina fatan fahimta. To shine sai aka zo, da aka zo annabi dai aka dan wanda aka dan taurin ka aka dan bubbuge su dai haka dai, sauran dai aka dan kokore su. Annabi ya ce duk wanda ya shiga gida ba komai, wanda ya makale kaza an yi yafi kaza kaza. To bayan an gama wannan ne annabi yana cikin garin Makka sai labari ya kai da Saqifa, kabilar su Hajjaj bin su a Saqafi ɗin nan, mutane wajen Da'ifa kenan, da su Hawazin da kabilar ka ce to bari su su zo su yi manzon Allah kwaf ɗaya su haɗa ƙarfi. Kun banci abun? Da haka manzon Allah sai aika wa Safwan ibn Umayya, yana da tilim kayan yaƙi, ya ce aro. In za ku tuna cikin hadisi yake cewa ariyatin madmuna ko kuma ariyatin, ina fatan fahimta, wadda za a dawo da ita ne koko ta ƙarfi aka ce za a dawo maka da kayanka, in ta ɓace kuma za a abin da kaza kaza. Shi ma ya shiga cikin sojan bai musulunta ba, aka je aka tarkata, aka je aka tare su a can wajen. To shine wannan sai an sake shara, to ai ta kuma ba su gama tsagar da jini, ma'ana ban mu daɗe da gama yaƙi da su Ƙuraishawan ba. Kun fahimta? Shine suke nufi ga su ta kuma suna ɗigar da jini, ba suna nufin a lokacin ba, ma'ana su fa muka zo yaƙa ma fa asali fa, ko muka ɗan bubbuge na bugewa musulunci samu ƙarfi muka je muka buge wa'ancan, yanzu kuma sun zo sun raka mu yaƙi, kuma a ce su za gaba raƙumi ɗari ɗari. A hankali wannan zahiri in ba mutum mai basira sosai ba zai iya gane wannan karatun ba. Shi yasa manzon Allah mene bai zarge su ba, sai dai ya nuna masa fuskar da ya kamata kuma ya kamata su kalla. Shine ku wannan kun gana ba su dukiya, duk kowa zai tafi da raƙuma ne gida, ku annabi za ku ɗauka ku tafi da shi sallallahu alaihi wasallama. Jama'a kun fahimci karatun? Zai ke cewa wasiyufuna taqtur min dima'ihim, ga takuba mu suna digar da jinanansu. Sai yake cewa qala Anas, sai Anas yake cewa fa hudditha rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai aka ba manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi labari. Fa qala, sai ce ma kana hadithun balagani ankum. Nan da nan annabi sai aka assembly, aka kira mutane a zo a taro. Annabi ya ce wani labari ne ya zo gare ni game da ku cewa kun ce kaza, kun ce kaza. Kun ga da mun sha faɗa wani abin shugaban na fa hudditha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa qala, kuna ku akwai maqalatin kenan. To a wannan nuska din kirkita ba wannan bi maqalatihim din, ina fatan fahimta. A nawa bai kawo da bi maqalatihim ba, sai da kawo dai ce fa huddisa rasulullahi sallallahu alaihi. To ku bari Allah kan gobe za mu tantance wannan matsalar. Amma ko ba ta da ida ma fa huddisa rasulullahi mene maqalatihim din da ita, ina fatan fahimta. Aka ba manzon Allah labarin wannan magana, fa qala sai ce ma kana hadisun balagani ankum, me labarin, wani labari isa gare ni game da ku cewa kun ce kaza. Shine muke cewa duk mutum da gidanka da wajen aikinka da inda kake shugabanci da waye, yana kana buƙatar kafin ka hukunci akan abu ka ringa tantancewa tukuna, kafin ka zartar da cewa kaza kaza ka hukunci ka ɗora akai, to ka ringa tantancewa. Ina fatan fahimta. Kuma komin kirkin mutum da ya kawo maka, ka ringa takatsan da cewa ta iwa shi ba da mugunte ka ba, amma ya ruwaci abun a bisa kuskure. Ina fatan fahimci wannan abun. Sai yake cewa qala, sai ya ce qala fa qala lahu fuqaha'um, sai masu fahimta cikin Ansarawa dattawa malami masu hankali suka ce amma zawu ara ina ya rasulullahi falam yaqulu shay'an. Masu hankali a cikin ara in suka ce ra'ayi a nan me suke nufi kenan? Alfiqhu, ba wai ra'ayi da kake ga wani ya cika ra'ayi ba. Kun fahimta? Ana masu fahimta. Yace masu fahimta a cikin mu ba su ce komai ba. Wa amma unasun hadisatun asnanum, amma wasu yara da wasu mutane da suke shekarun su ƴan ƙanana ne, qalu sun ce yaghfirullahu li rasulillah, ba shakka sun faɗa sun ce Allah ji kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yudi quraishan wa yatrukuna, yana ba Quraisha mu kuma ya ƙyale mu, wasiyufuna taqturu min dima'im, ga ta kuma mu suna dagar da jinanan su. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare ya ce inni la'udi rijalan hadithun ahadun ahadithun ahaduhum bi kufri.
Ni ina ɗaukan dukiya an ba wasu mazaje saboda ba su daɗe da baro kafirci ba, ina lallashin zukatan su kenan. Amma tardauna an yi zahaban nasu bil amwal, ya ko ansara ba kwa so mutane su koma garkansu da dukiya ba, wa tarji'una ila rihalikum bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ku koma zuwa garinku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa wallah, ano ce na rantse da Allah, matan qalibuna bi khaira mimma yanqalibuna bi, rabanku yafi nasu, abin da ku juya ku tafi da shi gidanku yafi abin da su juya su tafi shi gidajensu. Qalu bala ya rasulullah, suka ce gaskiya ne abin da ka faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kun ga da ake shi sa aka ce shugaba dole zama delicate, eloquent ake cewa ko dole zama ya iya magana, ya iya addressing. Yanda magana ta zo duk zafinta, in ya zauna ya san zai yi da guguta ta can ya gyaggyara ta, kaga an huce. Kaga hatta khawarija da suka samu Usman da suka je zauna ya addressing ɗinsu, sun yadda makamai da yawa sun sauka daga ra'ayoyin nan, amma da suka juya su koma ne aka shirya wata makarƙashiya aka canza tunaninsu. To da Allah ya san ƙara ido huɗu da shi watakila da haka bata faru ba. Ina fatan fahimta. So ana so wanda zai iya jagorar mutane shine ka zama in an matsala ta taso kai tunani kuma ka san za ka warware ta. Dan an ce magana lokacin tafi takobi, tafi kaza, tafi kaza ƙarfi. Jama'a kun fahimci abin ko? Manzon Allah da ya ga masa aka ce kamar da mu zo mu karanta a yaƙin Hunaini, aka ce sai suka fashe da kuka. Ce ku ba ku so ba, ku ne ƴar ciki na fa, sauran mutane da sar wanda abin nan ku ne ƴar ciki, su kuma mutane su ne ƴar wajen riga, ku ne nawa. Annabi ya ce da wasu mutane za su shiga wata hanya, ko ku shiga wata hanya Ansarawa, hanya ku zambi. Anara a cikin kuwa mahaya mahaya kuma matukum matukum kaza, sai suka fashe kuwa suna ta kuka kuma wallahi manzo Allah ayi haƙuri, yara ne suka jawo mana kaza da kaza. Ina ba ta banci abin. Allah samu dace. Qala sai suka ce radina, suka ce min da fa qala lahum, sai manzo Allah ce da su innakum satarawna ba'di athara shadida, bayan ba za ku san kai mai yawa, fifita kai shine athara, za ku an fifita kai, wasu fifita kansu akai da yawa sosai. Sai manzo Allah ce fasbiru, ku haƙura in kun ga haka din, kar ku ɗau makami hatta talqaw Allah wa rasulahu, har sai kun haɗa Allah da manzansa al-haud akan tabkin sa wanda za ku a filin alkiyama. Qala Anas, Anas ya ce falam nasbir, ba mu samu jurewa akan wani abu sai in Allah kan za mu ƙara tattauna magana, lokaci ya ƙure insha Allah ta'ala. Na'am.
Malam, ina da tambaya.
A to ka bari sai goma na. Tana da alaka da hadisin ko? To bata
Eh, a'a, tambayan shine maganganun da kai a baya akan wasila, to shine ka ruɗa ni. Na karanta a cikin Minhajul Muslim na.
Yanzu wata karatu ne daban, ka bashi wannan sai Allah kai mu. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.